Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da 'yan ta'adda suke yi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda wani sojan Nijar ya ba da labarin abubuwan da 'yan ta'adda suke yi a cikin daji. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan bidiyo bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan sojan Nijar ɗin ya ba da labarin irin 'yan ta'adda suke gudanar da al'amuransu a cikin daji da kuma irin ɓarnar da suke a halin yanzu. Idan a yanzu haka, mai sauraro, ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka san irin yadda mutane da yawa suke ta maganganu da ƙorafi a kan matsalar tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma batun ci gaba, a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa fa tabbas a yanzu haka idan har aka ƙi samun ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to babu wanda ake ɗora wa laifi face shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, domin kuwa ka san cewa shi ne yake da alhakin kawo sauyi a cikin ƙasar ta Nijar. Amma wasu da yawa suna ganin cewa tabbas fa akwai wani lokacin da ba laifin shugaba ne ba ya sa ba a samun ci gaba a ƙasa. Akwai wasu ɓata gari waɗanda suke ba da sirrikan ƙasa, sai ga cewa an kawo ƙarshen wannan ƙasa a harin ta'addancin da ake kawowa. To a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu akan wannan matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar Nijar ta rashin tsaro. Ga cikakkun labaran ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan yadda waɗannan al'amura suke wakana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Yanzu ku diba ku gani hanyar nan ta Inates. Da kakin mutum ya tayi, kana tahiya saman hanya wannan, kana tahiya saman hanya wannan ta Inates. Kuna tahiya sai ka kai Inates ka yi relève, ku yi relève inda za ku tai wasu su sabko. Kuna tahiya can, ku yi région ku yi 3 mois kuna can, ba ku ga inda mutum ya gilma ba. Sai ku hita patrouille ku je ku yo yawon ku ku dawo, ba ku ga inda mutum ya gilma ba. Amma kuma wannan mutanen da kuka rena na saman hanya wannan wanda kuke gani kuna wucewa, su ne asalin bandits. Wannan mutanen da ake biya ana wucewa ana cewa Hillani ne saman jakkai. Suna jakkai da bididuwa bido biyu da uku suna ɗaukar ruwa wannan. Su ne bandits. Duk daji Inates babu inda daji, babu inda gari yake. Duka daji ne. Amma yanzu kana tahiya saman hanyar Inates kakin ku kai Inates babu inda gari yake fa. Amma kana ganin su suna ɗaukar ruwa da bididuwa da abin ga. Amma kuma Babu yadda za a yi a ce musu ina ne za ku, daga ina kuke. In ka tare su ka ce musu daga ina kuke, ina ne za ku, hiddo muku carte za su yi, su ce su ma 'yan Nijar ne. Ta ina ne hakan za a sani wanda yake na banza ko kuma ba na banza ba? Da kuka ci 10 kilo tsakaninku da su mutanen nan ko kuma 5 kilo, kuna tahiya gaba ko mota guda ta taka mine ko kuma wasu su buɗe muku wuta. Dalilin me yasa? Saboda déjà sun ba da renseignement kun huce. Su ba su ba ne masu bindigogin, amma su ne suke ba da renseignement mota nawa ne, kuma suna da, kamar suna da moyen. Menene moyen? Suna da kamar kayan aiki da yawa wanda suke tare da su. Éléments mutane da yawa ne ko kuma yaya ne? Ku kuma déjà an ba da renseignement ku kun wuce. Wancan da kuka ƙyale déjà sun gai. To wallahi wannan abun in dai ba a hana shi ba, irin wanga mutanen da an kama ku, ko ba a kashe su ba, a maido su cikin gari. Ko ba a kashe su ba, muna roƙo ga Général d'armée Baba Tchiani, wa'inga mutane, irin wanga mutane, muna roƙo ga Baba Tchiani ko a maido su cikin gari. Daga mota guda ta taka, ta tashi sama, déjà kowane motoci, kowane chauffeur, kowane conducteur yana tsayawa ne ya riƙe mota, ya daidaito ta bakin direction inda wuta take. Ya ce ɗauka kowa, kamar a ce a ɗauki 360, kamar a yi cercle zéro na yaƙi. A ne tan marche, kamar ana nan ga tahiya. To kake a yi wannan déjà sun buɗe muku wuta. Est-ce que wanda ya tsaya jira ka da wanda yake tare da kai, da wanda ya tsaya jira ka da wanda ka isko yana ya shirya, est-ce que kuna zama guda? Da kai da zaka zauwa, da lokacin da zaka zauwa ka tsaya, sai ka tsaya ka ɗauki position da mota, sannan shi kuma wanda yake saman bindiga, sannan ya ce ya yi charge, in ma bai da charge, ya yi charge, sannan éléments su sabko, sannan su ɗauki position. Est-ce que suna zama guda da wanda ka isko ya shirya déjà? Ba guda ba ne ba. To irin wannan mutanen ne muke roƙo ga Général d'armée Abdourahamane Tiani, a muna alfarma, duk wanda aka kama a maido shi cikin gari ko kuma a kashe shi. Muna neman wannan alfarma. Sai ka ga mutum ya zo ya fake shi ɗan Nijar ne, kuma dama a larke cikin 'yan Nijar kin ma da yawa akwai macuta cikinsu. Akwai wanda dama uwayensu dama ba da aure ne aka haife su ba. Kowa ya sani, mu ma mun sani, kuma kun sani. Wanda zauwa ne ko da uwayensu na aka haife su, kakin nan su zauwa ne suka yi. To ya za ka zama ɗan gari, ya za ka ga zama na gari? To muna roƙo ga Général d'armée Baba Tchiani, wannan mutanen 'yan uwanmu da aka kashe daga 17 wanga wata zuwa le 19. Muna roƙonka, Baba Tchiani, a diba muna, a diba muna. Ba mu son jinin 'yan uwanmu ya tai a banza. Ba mu son jinin 'yan uwanmu ya tai a banza. Ratissage. Ni ina mission wata 6. Ba ta ƙare ba. Amma har kun ka hiddo message wannan, ina neman alfarma ku sa ni a ciki. Ku sa ni a cikin ratissage wannan. Ina neman alfarma gare ku. Na bar ku lahiya. Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa qina azaban nar. Allah mun roƙe ka. Allah mun roƙe ka. Allah mun roƙe ku. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, wato 'yan uwanmu. Duk wanda ya riga mu gidan gaskiya, 'yan uwanmu musulmi, abokan aikinmu, Allah Ubangiji ka musu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa sun huta. Allah Ubangiji ya maida mana abin da ya alkhairi a cikin ƙasarmu ta Nijar.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke gani wannan ci gaba ya kasance a halin yanzu. Domin wasu da yawa a yanzu haka fatan da suke shi ne a kodayaushe ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto ƙasa wadda a yanzu haka ba ta samun wata tarzoma da kuma ƙalubale daga harin 'yan ta'adda, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas hare-haren da mutane suke kaiwa cikin ƙasar Nijar ɗin, burinsu shi ne su farmaki mutanen ƙasa, haka zalika kuma su kawo ƙarshen wannan ƙasa da mutanen cikinta. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka samu nasara a kan dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas 'yan ta'adda za su gane kuransu a hannun shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma a kodayaushe za a ga cewa, mai sauraro, dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma suna samun nasara a kan 'yan ta'adda ɗin. Duk da dai, mai sauraro, ka san cewa a kodayaushe ba koyaushe za ka yi nasara a wannan rayuwa ba. Wata rana komai nasarar da kake dole sai ka faɗi. Amma a yanzu haka fatan da mutane suke shi ne Allah ya ci gaba da kawo ɗumbin nasarori ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su ci gaba da gamawa da 'yan ta'adda a kan irin farmakin da suke shigo da shi cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Idan har dai baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.